Ya nan ta kalma ban ma da ƙarshe ya magana cewa suna haushe da kai, suna son bayan sallah za su iya ƙoƙarin su ga sun haɗa ka da Sheikh Dahiru Bauchi domin ku yi munazara tsakanin ku.
الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabatar da tafsirin Alƙur'ani wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa uzuri ya taso mana, mun rufe karatu ba tare da shiri ba a ranar Juma'a, sai da ma muka dawo daga sallar Juma'a wajen ƙarfe 3, sannan kawai sai muka ga cewa lallai barin garin da ya kama mu, dole mu bar garin, wato Zamfara, mu fita saboda wasu dalilai, kamar yadda 'yan uwa sun san dalilai ɗin. Ina wata magana a nan gurin, watakila hankalin mutane bai kaiwa. Akwai lokutan da za ku ji ni kaina nakan ci an ci ba mai iyawa ɗan adam sai Allah ku, to sai in ce ko Allah ɗin bai iyawa ɗan adam. Ina faɗa wannan ko ba na faɗa? To kaga wato amma mutane wani irin ginin da ta yadda ƙoƙarin kula da haƙƙin manzan Allah ya sa kwata-kwata shi Allah nashi haƙƙin ma ya salwanta. Amma kaga ba wanda hankalin shi ya kai cewa na zagi Allah sanda nake faɗa wannan magana, ko akwai? Sannan lokacin da nake cewa ɗin ko Allah, ina nufin da ma'anan muntaha ta daraja ta ƙololuwa. In dai Allah bai iya gamsar da ɗan adam ba, to wanda ke ƙasan Allah wajen daraja ba zai iya gamsar da shi ba. Abin da nake nufi kenan. Allah ne ya faɗa da kansa, ya ce rafi'ud darajati zul arshi, mai daraja ta ƙarshe shine Allah subhanahu wa ta'ala. To in na ce ko shi ɗin da ma'anan ko shi da ya kai ƙarshe wajen daraja, in bai iya gamsar da ɗan adam ba, to wanda ke ƙasa da Allah wajen daraja ai shine min babu aula ba zai iya gamsar da ɗan adam ba, ba zai iya mai daidai ba, ba zai iya mai abin da yake ganin in kama wani yana ganin an dace, wani yana ganin shi abin da aka yi lokacin da aka yi ba a yi abin da ya kamata ba. To kwatsam, ‘yan uwa idan ba su manta ba, ‘yan ɗariƙu a ƙasar nan sun daɗe suna tuhumar ahalus sunna da jefa musu kalmar cewa mu maƙiya manzan Allah ne. Haka ne? Kusan kullum abin da suke jifan ahalus sunna da shi kenan, cewa mu maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Wanda a nan gurin na zo na saka muryar Malam Idris, kowa ya ji ta jika, sannan na yi bayanin da zan yi, sannan na zo na ba da shawara a ƙarshe. To bayan haka sai muka ji kwaɗam abubuwa sun taso wanda abun mamaki, kamar yadda na faɗa muku na ce karatun addini daban, gane addini daban. To da yawa na fahimci daga cikin 'yan ɗariƙun nan sun dai karatu, amma wala ba su fahimci addini ba. Amma a nan muna da alfiƙihul asgar da alfiƙihul akbar. Alfiƙihul asgar shine ibada ta gangar jiki wacce ta haɗa alaula da sallah da makamantansu. Ku Allah subhanahu wa ta'ala da ya fara wa annabi wahayi a farko, ai da ya ce masa ya ayyuhal muddathir qum al-laila ya ayyuhal muddathir ko qum fa anzir wa rabbaka wa siyabaka fatahhir. Wanda malamai sun faɗi siyab ɗin da ma'ana biyu: zuciya ka tsarkake ta, sannan kuma tufafi ka tsarkake shi. Abin mamaki, wayannan mutanen, don ku gane cewa mafi yawancinsu ba Allah suke nufi ba. Yanzu sunna ɗage wando da suke ta yaƙar ahlus sunna a kanta.
Sunnar ɗage mai wando da suke ta yaƙar ahalus sunna a kanta. Shi kansa Gwaskan, an fahimta yi wa kenan? Shehu Ibrahim Inyas ko? Kamar yadda suke faɗa da kansu, Alhaji Ibrahim Inyas. Yanzu nan gurin da ya zo cikin Suratul Muddassir, bari ku ji abin da ya faɗa don ku gane kwata-kwata asalin ko abu ya tabbata annabi yana yi. Sun riga sun makansu matsayi, sun rantse da Allah sai sun yaƙi abu in dai 'yan izala ne suke yin wannan abu. Kun ga nan wajen da ya zo ƙarƙashin wasu ya baka fatahir, ka tsarkake tufafinka. Menene dalilin da yasa aka ce zuciya ita ma kanta siyab ne? Sannan kuma menene tatahir siya idan tufafi na zahiri ne? Saboda galibinmu abinda muka damu da shi shine tsarki na zahiri, amma ba mu damu da tsarki na baɗini ba. Ana buƙatar ka tsarkake zuciyarka daga shirka. Me yake sa dama ka zama mushriki? Zuciyarka ta ƙudurci haƙƙin Allah da haƙƙin wani. Duk lokacin da abu Allah kaɗai ke iya yi, amma kai yadda wani bawa yana iya yi, to an samu matsala. Wai sai ka ga mutum fa kamar ya gane addini, ya gane Allah fa. Wai yanzu taimako yanzu da za a ce ana buƙata yanzu, sai a ce ɗan agaji ya tsaya waje, wanda zai ba da gudunmawa ya bayar. Wai da wannan ne wani sai ya kafa hujja, kun ce ba a neman taimako, to ga ɗan agaji na neman taimako. Shi kenan wai ɗan agaji ya fi annabi, tunda ba a neman taimakon wa. To ga ɗan agaji ana an ce nemo taimako, kai ka ji wai in ka ce ba za ka nemi taimakon manzon Allah ba, a in matarka ba ta da lafiya ai kana kiran wa? Likita. Wai shikenan likita ya huwa. Dan Allah, wanda ya karanta shari'a ya san Allah, ana wannan maganar ya kamace wannan maganar? Ai bai kamace wannan maganar ba. To shine da ya zo sai ya ce anin najasati, ka tsarkake tufafinka dangane da najasa. Sai ce kana al'arabu, larabawa al'adarsu da sun kasance yutiluna ziyula, suna tsawaita gezar tufafinsu. Wannan fashi Ibrahim yake wannan magana. Sai ce wa yajurruna haku yala, suna janta saboda takama. Sai ce wa kana al-Mustafa arabiyya, annabin zaɓi ya kasance balarabe ne. Fa amarahu Allah an yutahhira thiyabahu, Allah sai ya umarci annabi ya tsarkake tufafinsa. Fa qata'a min nisfi saqihi, sai yanke tufafin daga rabin ƙauri. Yanzu kenan menene ma'anan wasu ya baka fatahir? In mun ɗauka tufafi ne na waje, shine kada a bari tufafi yana sa ya wuce idan sahu yana janwa. Dan Allah, da ahlus sunna da su wake aiki da wannan aya yanzu? Duk sun haɗu yaƙar sunnar ɗage wando suke. To shine sai ya ce fasara ahsana libasin, sai ya zamanto wannan shine tufafin da ifi kyau. Hatta sarar arabu, har sai da Laraba suka kasance yaf'aluna kama fa'ala sallallahu alaihi wasallam, suna yi kamar yadda annabi ke yi. Yanzu da mu da su wa ke sa tufafi kamar yadda annabi ke sawa? Amma kuma don rashin kunya wani sai zai ce, ku duba ku gani, hatta malaman su duk wanda zai sa wando take wandon sarki bangajeje ko irin na gayu ko, dan ka gane sun riga sun shirye sai sun yi fito na fito da Allah da manzon Allah ko. To wannan shine akwai ban tausayi. Ana irin wannan turka-turka, wani yazo yana buga misali da likita, yana cewa in cikin ma abin da na ga na shirme, wai ya ce ba a neman taimako da manzon Allah, amma ai gashi nan mun zo mu kawo masa taimako, mu kawo masa ɗauki. Sai kasa ganiya miskini, to ai shi ba kiran mu yayi ba fa, ko kuwa ba kiran mu yi ma. Sannan cikin abin da muka je muna da rai, da za mu bar duniya mu mutu, mu ma matsala ta taso, ya ce yana kiran mu daga kabari mu zo mu kawo masa ɗauki. Ai yanzu dai an ba a rabu da bukar ba, an haifa abu.
Ko kuwa? To amma saboda daƙiƙanci da kidahumanci, sai kaga wai mutum wai yana ƙoƙarin da tsiya kai. Akwai ma wanda ya ce wai mun yi ma annabi butulci. An yi mawa alaramma. Ka tafi cikin Suratu Fatir, ka ɗan ba mu wasu ayoyi tun daga wa ma yastawil baharani hadha azbun furatun wa hadha milhun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah cewa wa ma yastawil baharani hadha azbun furatun, ba za a haɗa tekuna guda biyu ba, wannan ruwansa mai daɗi, wannan hadha azbun furatun sa'igun sharabu, wannan ruwa ne na teku yana da daɗi, wa hadha milhun ujajun, wannan ruwan gishiri. Wani gurin a Ƙur'ani Allah da ya tashi cewa yi wa huwa allazi marajal bahrain hadha azbun, Allah shi ya haɗa tekuna guda biyu suna tafiya. Wannan teku ne fa suna haɗe, amma nan ɓangaren ruwan daɗi ne, nan ɓangaren ruwan gishiri ne. Kuma tunda Allah ya ce ba za su haɗu ba, babu wanda ya sai ƙaryata Allah duk kafircin kafirai a duniya. Saboda in ka je teku, idan ka ɗibi ruwan daɗin ka zuba cikin nanan, kana kallo a gaban ka zai koma, tunda Allah ya ce ba za su haɗu ba. Baka isa kai gaskiya ba, Allah ya ƙarya. To wannan aikin da Allah yake sai ce wa min kullin ta'kuluna lahaman tariya, daga wannan na ruwan daɗin, daga wannan na ruwan gishirin, kuna samun abinci mai daɗi na farauta, dan akwai kifi da makamantan. Sannan wa tastakhrijuna hilyatan talbasuna, kuna fito da kayan kwalliya da ake samu, su zinari da azurfa wanda kuke sawa. Sai ya ce wa taral fulka fihi mawakhira, ga manya-manyan jirage da kake gani ɗauke da lodi suna tafi. Allah yake cewa suna gudana ne litabtagu min fadlihi, dan ku nemi falala Allah, wala allakum tashkuruna, ku gode ma Allah. A ciki yanzu in ka je teku, kana iya ganin jirgi ne guda ya kai girman unguwan nan, don wani jirgin tsakaninsa da ruwa akwai nisa, sai dai ya ɗauko kaya, man ƙananan jirage su je. So da duk da aka yi rashin sa'a ya taɓa ƙasa, ya daina aiki. Amma a wannan tekun da jirgi za ka ga gashi, kaga jirgi ne, akwai supermarket a ciki, akwai makaranta, akwai wajen mota da za ka fita daga nan zuwa nan. Gashi yana yawo a teku amma bai nitsi ba. Idan ka je kuma a nafsu teku, waya irin wannan kuma in ka sake ta sai ta nitsi. Waye ya riƙe wancan ya riƙe wannan? Allah subhanahu wa ta'ala. To mu abin da muke magana fa, Allah da ke yin wannan aikin, bayi fa su gane yana da wani haƙƙin da ba wanda ya isa cikin ababen halitta a ɗauki wannan haƙƙin na Allah a bashi. Shi ne abin da ake magana fa. To shi yasa da ya gama wannan sai ce dan a gode masa. Aya ta gaba sai ce yulijul layla.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Sai ya ce yulijul layla fin nahari, waye yake shigar da idan ana dare ya ɗauke daren ya kawo wuni, wa yulijun nahara fil layli, waye idan ana cikin wuni ya ɗauke wunin ya kawo dare? Dan Allah wa ke yin wannan? Dan Allah manzan Allah na yin wannan? To in ka ce manzan Allah bai iya idan ana cikin wuni Ya ɗauke wunin ya kawo dare, in ana dare ya ɗauke daren ya kawo ne, shikenan sai wani ce ka zagi manzan Allah, ka yi su'ul adabi, ka ci mutuncin manzan Allah. Asalin dama wannan haƙƙin na Allah ne shi kaɗai ke iya, to a ban masa nasa ne. Duk yadda wani bawa yake da matsayi da girma a gurin Allah, kar a jingina aikin a ce yana iya. Sannan bayan ya faɗi wannan sai ya ce wa sakhara shamsa wal qamara, shi hore mana rana da wata. Waye hore rana da wata? Allah sai ya ce kullun yajri li ajalin musamma, kowanne yana gudu saboda akwai lokacin da Allah ya ɗiba masa zai isfiya. Da ya gama sai kawo ismul ishara wanda yake nuna matsayinsa, sai ya ce mai wannan aikin fa da aka faɗa muku shine zalikumullahu rabbukum, shine Allah Ubangijinku wanda ya samar da halittar ku daga babu, ya samar da buƙatar ku, ya ɗauki nauyin kulawa da ku. Sai ya ce lahul mulku, shi kaɗai yake mallaka komai da komai, kuma yana da iko abin da ya mallaka ya sarrafa shi. Dan Allah, a cikin wannan mulkin da Allah da Annabi sun yi tarayya? Na rantse da Allah, na sha ji da kunni na a wajen maulidi, mutanen na akwai wanda zaka ji suna cewa wai da Allah da Annabi kaman Hassan da Husaini ne. Eh, kaman wa? Hassan da Husaini. Ka ce ba daidai ba ne, su ce to maƙiyin Annabi ne. Ai da abin da aka faɗa wa Annabi, in dai na daraja ne, in dai ba a ce wa Annabi Allah ba, to kai shiru, Annabi ya cancanci wannan. Zalikumullahu rabbukum lahul mulku. Sai ya ce walladina tad'una min dunihi, duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, asalin mallaka ko da abin da ya shafi fatar cikin dabino ne, Allah ya ce ba su mallaka ba. Shi yasa aya ta gaba Allah sai ce in tad'u
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah sai ce in tad'uhum, in kun kira su, duk wanda ya mutu kowaye, Allah ya ce la yasma'u du'akum, in dai da ma'anan ka shiga matsala ne, bari in kira shi ya kawo mun ɗauki, Allah ya ce in ka kira ma beji. Allah ya ce kai walau sami'u, a kaddara ma san da ka kira kana Zamfara, yanzu ana cikin bala'in nan, kowa ya koma kiran ya Rasulullahi ya zo ya yi mana bala'in nan, a kaddara ma san da ka kira ya ji, Allah ya ce mastajabu lakum, ba za su iya karɓa muku ba akan wannan buƙatar, dan ba za su iya yi ba, Allah ne kaɗai ke iya yi. To yanzu wannan fa wai rena Annabi ne, to kai kuma ka rena Allah kenan. Duk masu maganan nan rena Allah ne ya sa lokacin da ake ƙoƙarin a bambanta tsakanin haƙƙin Allah da Annabi suke cewa an rena Annabi. To su kuma rena Allah ne ya kawo maganan nan, wallahi rena Allah ne. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce wala wato wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Ranar alkiyama, dan ka gane wannan abun matsala ne, sai Allah ya ce shirka ne, za a yi baran-baran, za a barranta. To shi yasa da ya gama wannan sai wata kira, ayar gaba me ya ce?
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Dan Allah da ya kira nan ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Manzo Allah ya shiga cikin mutanen ko bai ciki? Sai ya ce antumul fuqara'u ila Allah, ba wanda bai da buƙata a gurin Allah. Dan Allah, manzon Allah yana da buƙata a gurin Allah ko bai da ita? Sai ya ce wallahu, amma fa shi Allah mu da muke magana muka ce ka a ɗauki haƙƙin kowa a bashi, huwal ganiyu, shi kaɗai ne mawadacin da duk wanda ka gani da wadata shi ya bashi. Shi kaɗai ne mawadacin da ba wanda ke bashi komai. Kamar yadda in ka ya ce wa huwa sami'u ko wa huwa alimu, shi kaɗai ne masanin da duk wanda kaga ya san wani abu a duniya shi ya sanar da shi. Shi ne masanin da shi kuma mai sanar da shi wani abu. Shi kaɗai ne mai jin da duk wanda kaga a duniya yana ji, har manzan Allah, Allah ne ke ba shi damar ji, amma Allah ba wanda ke jiyar da shi wani abu. To wannan fa Allah mu fa shi muke magana fa.
To kai da kake cewa amma manzan Allah butulci, kai akwai butuli irin ka? Allah da ya tashi zai magana akan Walid ibn al-Mughira cewa ya zarni wa man khalaqatu wahida, ku ƙyale ni da wanda na halicce shi ni kadai, sanda zan halicce shi ba wanda ya kawo min gudunma a cikin halitta ta da kai da duk wanda Allah ya halitta a nan gurin. Dan Allah, sanda Allah zai halicci kowa a cikin mu nan, akwai wani mala'ika ko annabi da ya ba Allah gudunmawa wajen halittar? To dan me kuma shi zai halitta shi shi kadai, ya ce a bauta masa shi kadai, kar a haɗa kowa da shi? Kai kuma ka ce sai ka haɗa shi da wani a cikin abin da shi kadai yake da iko. Akwai ai duk duniya babu butulu irin wanda ya butulce ma Allah, wallahi babu. Kuma za ku ga shirkan nan fa ko duk wanda aka yi mai ita a haƙƙin abin da shi kaɗai yake da iko, ba a wanyewa lafiya. Yanzu duk da an yi zaɓe, an ce a wasu jihohi tsakanin shugaban ƙasa da wasu gurare, wani yana kan kujera, wani yana jira ko. To tare da haka ka fito gobe ka ba da sanarwa ka ce kai ma a matsayinka na mai girma gwamnan jihar nan, za ka gane cewa ka yi shirka. Wallahi tallahi gwamnan jihar Zamfara ba zai yafe ma ba. To shi yasa Allah sai ya ce wallahu huwal ganiyu, shi kaɗai ne mawadacin da bai da buƙatar komai a gurin kowa, amma duk wanda ba Allah ba, ba wanda bai da buƙata a gurin shi. To wannan Allah shi muke magana. So shi yasa lokaci yayi, wannan abin ya ankarar da mu abubuwa da yawa da dole ahli sunna su tashi. Duk bala'in da za a ƙasar nan, wallahi sai an karantar da mutane aƙida mai kyau. Wanda zai ji daɗi ya ji daɗi, wanda ba zai ji daɗi ba kada Allah ya sa ya ji daɗi, wanda zai tuhumci an kawo rashin zaman lafiya, an daɗe ba a zauna lafiyan ba, shikenan. Amma dai wannan haƙƙin na Allah, duk yadda mutum yake ganin yana da kowane irin ƙarfi ya ce mu sake shi saboda yana da wani abu da zai iya ba da tsoro a kan shi, a shi ɗin dai da muka yadda ya fi ƙarfin kowa. In kai kana ganin kana da wani ƙarfi da kafi mu, to kuma shi ɗin zai taimake mu akan ka da izinin Allah. Wannan kenan. To wannan yana daga cikin alhaddul fasil. Wannan abin da mutane suka ganin shi shiryayye ne, shirya shi aka yi, tunda abin da ya faru a Kano daga baya da yawa yawansu sun gane cewa kamar fa sun yi kuskure wajen goyawa ahli sunna baya. Ai kai ma Abdul Jabbar wannan tsiyar, kuma ga gidan da ya fito, ga su mutane ne da suka shahara da maganar annabi a bakinsu, ga kuma daga ƙarshe abin da aka tike da shi. Malam Idris yana da matsala da wasu ta fuskar malanta, yana da matsala da wasu a hatta a siyasance, yana da matsala da gwamnati. To sai ake ganin ya kamata a samu Abdul Jabbar fatutu, sai ya zamanto hazihi bitilka. Idan kun buɗe baki kuna ahli sunna za ku yi magana, sai a ce ai kuma a cikin ku an taɓa samun wanda ya ci mutuncin annabi. Wulaƙanci aka shirya Malam Idris a ci mutuncin shi, a tozarta shi, a wulaƙanta shi, saboda ba muƙabala aka shirya za a yi ba. In an shirya cewa za a yi muƙabala, za a yi debate ne, ba za mu hana ba. Yanzu Abdul Jabbar, tare da dogon lokacin da aka ɗauka ana ta bibiyar shi a zama da shi yaƙi, da gwamnati ta shigo ƙaranci kowa ya ga an ba shi sati 2, ina ganin ku in ban manta ba, kafin a zo a yi zama. Amma me ya faru? Malam Idris aka ba shi kwana ɗaya aka ce a zo za a yi zama. Abinda kawai aka shirya, da an zo zama, ai in ma zaman za a yi, sai a nemi wanda suke daidai da kai ta fuskar ilimi da shekaru, wataƙila ma sai a sirka in ma haka ne. Amma yaran da ko da ka dawo daga jami'ar musulunci ta Madina karatu, shekarunka na dawowa a jami'a ya kai shekarunsu ko ya girme su, ka buga da iyayensu ka sa su kuka, wai yanzu sai a ɗauko yaron wai a kawai a ce wai shi zai tattauna da kai. Dan Allah akwai cin mutunci da wulakanci ko babu? To daga nan an zo an fara zama, sai a tashi faɗa.
In an tashi faɗa sai a makala mai shari, sai a ce ai ɗaliban shi ne suka tada fitina. Har an riga an gama shirya komai, daga nan kawai sai a ce ai prison da shi, daga nan shikenan sai a zo a rusa masallacin shi, daga nan sai a rusa makarantar shi. To tunda suna tuhuman mu dama kullum cewa mu makiya annabi ne, to da mun bari an yi haka akan Malam Idris, to an gwada zakaran gwajin dafi a Zamfara. Duk wani wanda suke da matsala da shi, da kayi magana suna iya juya ta state ya yi su'ul adab ga annabi, a ɗauki mataki kansa. A Sakkwato sai a tafi, a Katsina ina ne. To sai ya zamanto duk wata matsala da kuka saba da su a kanta, to suna iya amfani da ita su ci mutuncinka, su zugo gwamnati a kanka, sai ka yi su'ul adabi ga annabi. A nan gurin na faɗa, na rantse da Allah, ku riƙe kuma ku yi ta nanata musu, ban san wani mutum da ya su'ul adabi ba, mummunan ladabi ga manzan Allah kamar shi Ibrahim Inyas. Babu. Jiya na faɗa na ce yanzu idan aka tambaye ka, duk wanda yanzu aka ce wane yana cikin jahilai, suka ko zagi? To ga littafin shi Ibrahim Inyas na tafsiri fi riyadit tafsir cikin suratu Yusuf. Bima auhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamina aljahilin, ya ce annabi yana cikin jahilai. To muna kira wanda suka ce an yi su'ul adabi, kuma abin mamaki a baya da na ɗauko magana, kun san sun kwammace gara su kare Shehu Ibrahim, su ce abin da ya faɗawa annabi daidai ne da Shehu Ibrahim su ci ya yi kuskure. To yanzu mun ƙalubalance ku cewa amfani da kalma ga annabi a ce annabi yana cikin jahilai, wannan kyakkyawan ladabi ne ga annabi ko munana ladabi ne ga manzan Allah? Idan munana ladabi ne ga manzan Allah, to muna jiran mu fito a ji daga gurinku yanzu. Dan Allah, ya kuke tsammani yau idan ni ne a kujerar tafsirin nan na Ramadana, na zo ina bayani sai na ce annabi yana cikin jahilai, anya kuna ganin garin nan ba zai kama da wuta ba? Yanzu nan za ka ji kiraye-kiraye a gidan rediyo, a social media, billahi lazi ya kamata a ɗauki mataki, in fa ba a bari ba, ba yadda za a zura ido ana cin mutuncin ma'aiki, kaza kaza kaza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaya kake tsammani in Malam Sa'idu Ali mai kwano ne ko Malam Ra'is Dange wannan magana, ko wanda daga cikin malamai, ya kake tsammani? Ai kiraye kirayen da yanzu Zamfara ta kama da wuta, a ce ai yayi su'ul adabi ga annabi. Don wannan babbar kalma ce fa, ka ce annabi yana cikin jahilai. Amma don Allah kun taba ji daga bakin su mafi karanci sai a'a, maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa a nan gurin, tsakani da Allah ba ma tare da shi, kuskure yayi a matsayinsa na ɗan adam. Ku je ku bibiya, za ku ga tattaunawa da muka yi da su akan wannan ƙadiyyar. Wallahi suna ƙoƙarin ba su yadda Shehu Ibrahim ya yi kuskure ba, wannan abin da ya faɗawa annabi daidai ne. Na tattauna da su akan wannan, sun yadda an yi lokacin da annabi yana cikin jahilan. Wa in kunta min gashi tafsirin a hannuna a suratu Yusuf a mujalladinsa na 3 shafi na 164 ya faɗi wannan magana. To kuma nan mun karanta muku cikin kwanakiriya muka ce ya yi tafiya, ya ce waye ɗan rakiyarsa, eh, amma wannan duka ba su al'adabu ba ne ga annabi. Za ku yi tafiya ka ce annabi ya dawo ɗan rakiyarka, wannan ba su al'adabu ba ne ga annabi. To wannan shine. Saboda haka mun faɗawa mutane muka ce ba wai matsalar su annabin ba ne ya dame su, ƙofa ce suke yanzu dan Allah suna yin maulidin annabi a nan ƙasa ko ba sa yi? Idan za a yi maulidin annabi da maulidin Shehu Ibrahim ya wanne ya fi cika? Eh, ka gani? To asalan ba wai maganar annabi ba ce a gabansu, a'a, maganan an raba ne. Idan an yadda cewa ana iya neman taimakon annabi akan abin da ba wanda ke iya shi sewa sai Allah, to daga baya sai a juyo da abin, sai ya ce to tunda shi Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhuma waliyai ne, Kuma jikokin ma'aiki ne, to ya halatta duk abin da za a yi ma annabi su ma a yi musu. An gane? Wadda idan mun ƙare tafsirin nan, watakila akan abin da ya shafi lamarin aƙida, daga nan har ƙarshen Ramadana ba mu yi abin nan ba. Amma bari mu ba ku misali yanzu don ku gane irin ginin da suka zo suke wa yaransu da al'ummarsu. Bari nuna muku wani ƙaramin yaro yanzu ku gani yadda aka zo aka yi ginin yaron tun yana ɗan ƙarami aka koya mai. Ni na yi makarantar allo a Kano, a nan na yi sauka. Mutane da yawa ba su sani ba cewa na yi zama a nan garin, na yi karatu a nan garin. Malami na da ne karatu a wajen shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, yana nan akan guri. Irin kawai malaman nan ne na zaure da suke da karatun zaure da ɗalibai, wanda zai yi karatun allo, wanda zai yi karatun littafi. Amma wanda ne karatu a Kano a hannun shi ɗan ɗariƙa ne. Ɗaliban da muka karatu da su sun sani akwai wanda aka koyar da su ko zaunawa za ka yi ko tashi za ka yi, sunan shi Ibrahim za ka dinga kira. Akwai wanda aka yi wannan. So yanzu bari ku ga wannan ɗan ƙaramin yaro ne, amma yaron nan tun yana ɗan ƙarami ake koya mai hatta numfashin shi da shi Ibrahim ne yake. Bari ku gan shi, gashi nan.
Wai da gaske kai masoyin Shehu Ibrahim ne? Wai komai naka na Shehu Ibrahim ne? A'a, yanzu maganar da kake yi fa? Numfashinka fa? Idonka fa? Motsinka fa? Shirunka fa? Yanzu tuwon da kake ci fa? Yanzu.
Idan Allah me ya rage ma Allah in ya zamanto numfashin da yake da harakatu nashi da komai Shehu Ibrahim ne, to da Allah mai kuma ya rage ma Allah? Wannan fa ita ce babbakar shirka da kafirci da ilhadi da zandaka da suke so su dinga ɗora mutane a kanta. Wannan fa ɗan ƙaramin yaro kamar wannan, maimakon a gina ma yaron tun farko cewa duk abin da zai yi Allah ne. Yanzu Luqmanul Hakim, Allah da ya ba mu labari cewa wa idh qala Luqmanu libnihi, me ya ce?
قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Kaga farko abin da ya ƙoƙarin gina ma yaron haƙƙin Allah wajen sanar da shi cewa shirka babban lamari ne ba. Amma yanzu kaga ƙaramin yaro wannan, wanda kowa ya ga shekarun wannan yaron yanzu.
Wai da gaske kai masoyin Shehu Ibrahim ne? Wai komai naka na Shehu Ibrahim ne? A'a, yanzu maganar da kake yi fa? Numfashinka fa? Idonka fa? Motsinka fa? Shirunka fa? Yanzu tuwon da kake ci fa? Yanzu.
To me ya rage ma Allah? Mutane, ai yanzu ga littattafan shi Ibrahim din a hannun ga sanan. Na rantse da Allah, abin mutane karatu ne ba su da alaka da shi, amma wallahi tallahi zandaka da ilhadi da ke ciki, idan ka cire nauyin da Iblis ya ɗauka na ɓatar da mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan malaman da kake gani cikin su, abin da suka tattara na kafirci da Allah ko Iblis bai tattara ba. Dan shedan bai yi jayayya da Allah ba cikin rububiyar shi. Shi yasa kaga da Allah ya ce je kana tsine maka na maka kaza, abin da ya ce qala rabbi fa anzurni ila yawmi yub'asun. Kenan ya san waye zai iya mai jinkirin. Allah ya ce je ka fa innaka minal munzari, kana cikin wanda aka yi wa jinkirin zuwa wani lokaci sananne. Sannan ya rantse ya ce fa bi izzatika, Allah na rantse da buwa ka, in dai haka ne sai na musu kaza. Shedan fa. Amma sai gashi wannan haƙƙin na Allah da ko shedan bai yi jayayya da Allah akan shi ba, yau ga mutanen nan sun zo suna jayayya da Allah akan abin da ko shedan bai yi jayayya da Allah akan shi ba. Yanzu wannan kenan. To bari ku zo kan wani Kai, hatta maganin cewa Inyas ya san abin da ke cikin zukatan mutane, duk akwai a nan gurin. Irin wannan kwaɓan na bidiyoyi muna da su, sun fi guda 1000 nasu na malamin. Yanzu bari ku ji wannan, wani ɗan gane, wani mutawakkil ilimi tambaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ni hankuri, na da tambaya. Tambaya na ne, ina magana daga Spain. Tambaya na ne ga malam shine, ni ne komai na Shehu, na kare cikin Shehu, zama na Shehu, idan tashi shin ci Shehu Ibrahim, idan zauna shin ci Shehu Ibrahim, idan ci abinci shin ci Shehu Ibrahim, idan kwanta shin ci Shehu Ibrahim.
Dan Allah, in za a ci abinci sunan wa ake kira? To kun ga sun kai mustawar da suna ɗora mutane, hatta idan abinci za a ci a ajiye sunan Allah a koma kiran sunan wa. To bari ku ji wannan da yake mai wannan magana, yake cewa ya koma komai nashi. Dan Allah, yanzu wannan ba bautar shi Ibrahim yake yi ba? Eh, to bari ku ji ƙarashi.
Kai, a taƙaice rayuwa ne na kai cikin Shehu Ibrahim, komai na Shehu nake cewa. To shi wani aboki na ya gaddama da ni, me yasa ban cewa Allah, me yasa ban cewa manzo Allah, na komai na Shehu. Shi ne ce to dan ga da malam ya waye min kai.
Alhamdulillah rabbil alamin. Bawan Allah, ka ci gaba da Shehu, kaji ka narke cikin Shehu.
To kun ga maganar da muka faɗa muku, maganar da muka faɗa muku, da ya ce Allah, ya ce annabi, da annabin ne gabansu da sai ce a'a, ajiye shehun, koma ka kira annabi, saboda annabi ya fuwa. Sai ce bawan Allah, ka ci gaba da shehu kawai. Kenan a kyalawa. Ku gane cewa annabin faraɓawa suke don biyan buƙatarsu. To yanzu dan Allah bari ku ji abin da yake ci gaba.
Ka narke cikin Shehu, so ne da kwaikwayo da biyayya. Inda Shehu bai kare cikin annabi ba sallallahu alaihi wasallama, da bai samu abin da ya samu. Shehu matsayin shi daban ne a gun Allah, saboda ya riƙe annabi Muhammad. Duk wanda ya riƙe annabi ko matsayin shi daban ne a gun Allah. Haka zalika kuma in ka riƙe Shehu Ibrahim, kai ma naka matsayi don ka riƙe shi don ya riƙe annabi. Ka gane ko? Sai shi zai ja kai da annabi ku zamani ne, ina ka san shi? Eh, wai ka ce Allah, ina ka san Allah? Eh, ai sanin Allah iri iri ne. To so shi nakan nan shi ne daidai, mu ma Allah ba mu irin naka, mu kare cikin Shehu Ibrahim, ko mu Shehu Ibrahim, ka ji ko? Allah ba mu irin naka, ka tabbata akai, Allah kuma ya kashe ka akai. Alhamdulillah.
Eh, dan Allah ku ji, ku ji fadan Allah. To wannan fa shine alhaddul fasil bainana wa baina haula'il qawm. Ita ce iyaka babba tsakaninmu da mutanen ne. Magana ake ta bautar Allah da wani Allah fa, shine rikici tsakanin ahlus sunna da su. Ita ce babbar rigimar mu. Mun ce ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. Su kuma sun ce sai an bauta ma wani Allah tare da Allah. Ita ce rigimar. Kakka rage, kakka ƙara. Sai za ka a wajen su wannan ba muna ladabi ga Allah ba ne. Kaji sun fito, mutum yana ce maka hankalinsa ya tashi da ya ji wannan. Dan menene wannan zai zo ya faɗi wannan akan wannan magana? Eh, so da haka shi yasa hatta lalacewar arewacin Najeriya mu, billahi dominating ɗin ɗariƙa ya taimaka gurin lalata al'umman. Kuma wallahi in faɗa muku, dole ne sai an tashi an karantar da mutane ta fuskar ilimi. Abin da ya rage sai mun fatattake su tukunna, sannan yankin mu zai zauna lafiya. Duk wannan tsafe-tsafen da ake yi, dan Allah suwa suke ɗaurewa mutane gindi wajen tsafe-tsafen? Eh, su ne suke yi. To kadi ya ce ya narke cikin shehu kawai.
In kana nema.
Kun ji wannan ko? To wannan yana daga ciki akan abin da ya shafi wannan. To kwanaki ya yi wata barazana, bari ku ji barazanar da yi. Wai in aka taɓa Shehu Tijjani, to sai ya tsinewa mutum albarka, sai ya kwashe ilimin. Bari ku ji.
Ku kiyaye mu, muna cikin masallaci kuma tarihin Shehu Tijjani muka bayi. Ran da na ji wani malami ya fi wallahi ya tabo tarika, zan Allah kiyaye, zan maka magana in kuma tsine maka, in rufe iliminka, in gwada maka kama kowane yayi.
In share karatun ka sam in kana so jarraba.
Wani abin da ya ce a yi sai ya share karatun sam, a daidai lokacin da Annabi yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, Allah bai kwaci ilimi in ya ba mutane, yakan kwaci ilimin ne ta hanyar daukewa. To ga wani da sunan malanta zai share ilimin sannan ya tsine maka albarka, kuma da yake makaryaci ne. A satin da yawan nan maganar na mai tahaddi, kuma kullun karatu nake karawa. Da yana da wani abu da zai aida tuntuni, da bai ba da dama ba na zo na ci gaba da wannan karatun a nan gurin. To wannan yana daga ciki. To bari ku ji wani mutum da ya zauna da Shehu Ibrahim Inyas ɗin, yana faɗa cewa Shehu Ibrahim Inyas gashi ya san abin da ke cikin zukatan mutane.
Saboda ka kuyi wasa, ka ta ganin shehu kawai, in kana ganin shehu kullum kana alheri da ganin shehu, da ganin shehu duk cikin al'amarinka. Ka so ka zama almajirin shehu, duk wanda ya biya kuɗin shi tun duk wani bala'in da ya same ka hanyar ka gode ma Allah. Duk wani wahalan da kai hanyar ka, ka gode ma Allah. Inda ba don Shehu Ibrahim ba, ba za ka wahala ba.
Allahu akbar.
Ashe kana wahala saboda Shehu Ibrahim ko ashe abin godiya ne. Sai ku sa himma. Sai Allah ya ƙara mana himma. Kada ku gaji. Duk bukatun da kuke nema, ko ku je ku roƙa, Allah ya amsa. Don Shehu Ibrahim ya ce, na fi jin maganar zuciya ya fi kan maganar kan harshe. Na fi karɓan addu'an almajiri na lokacin da na koma ga Allah da lokacin da nake halin rayuwa. In ka ga ba kai magana ka ji har a ka tare kana kusan, to akwai wurin da ka kai da ka faɗi za ka kayan magana ko akwai inda za ka kai kana ƙi ƙoƙarin ne da ka faɗi za ka don malam baban Abu, baban su yaran Junai, ka san arifi ne ba wasa ba. Ko su ana wazifa, cikin wazifan nan sai yana magana cikin zuciyar shi, kamar shi fa shi kamar shi kafiri ne ba kaza kaza. Da ƙara wazifan shi shehu ya sa wannan haka, ina mishi bayani, ina mishi bayani maganganun da yana duka sai mishi bayani.
Kun ga matsayin Allah na wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma. To Shehu Ibrahim ma yana da wannan matsayi. Tunda ai wani ne ke tattauna abu a zuciyar shi, ana gama sai Shehu Ibrahim ya sa hannu a ƙirjin shi, sai ya ba shi labarin abin da yake tattauna a ƙirjin. To me bambancin Shehu Ibrahim da Allah? Babu. Wanda aka Shehu Ibrahim Inyas ba ƙaramin bala'i da masifa ya kawo Afirka ba. Kwanaki na faɗi wannan magana hankalinsu ya tashi. To tunda an kawo haddin da za mu faɗa, to za mu ci gaba da faɗa. Don wanda zai zo ya nassaba kansa a matsayin Allah, ya kusu koyar da irin waɗannan abubuwan su da kansu, kuma rubutunsa yana nuna haka da maganganunsa, ai babu babban bala'i da masifa irin wannan. A karatun da muka yi jiya a Bauchi na nuna cewa guraren da shi da kansa ya nuna abin da ake gudu na 'yan haƙiƙan nan cewa ba daidai ba ne, abin da za su yi na saɓan Allah a zahiri amma su ce a baɗini ba saɓa ma Allah suke ba, shi ya karantar gashi a tafsirin shi. In kun ce can da ai littattafan sufaye ba wanda zai gane wannan, kuma littafin tafsiri ne, ma ga yadda za a ce ban gane ba a nan, ko kuwa ai haka suke sai ce ai ba kowa zai gane ba, ba kowa zai gane ba, haka suke faɗa. To wannan yana daga ciki, ba shi kaɗai ba, har Shehu Mansur namu na Kaduna yana ba da wani labari. To a ciki ne yake koro ƙissa cewa lalle Shehu Ibrahim Inyas ya san abin da ke cikin zukatan mutane, shi ma ya tabbatar da wannan. Saboda haka mutane ku gane rikicinmu da 'yan ɗariƙu ba wai fa rikici ba ne a kan maulidi. A'a, duk duniya ba wani malami da ya ce don kayi mujarradin maulidi kai ba musulmi ba ne, ba wanda ya faɗi wannan magana. Ba shi ba ne. Magana ce ta bautar Allah da bautar wani Allah, ita ce rigimar da ke tsakaninmu da su ba. In baka san wannan ba daga yanzu ka sani, mu ahli sunna mun tsaya mun ce ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. Su kuma sun ce sai an bauta mu wani Allah tare da wa? Tare da Allah. Ita ce rigimar. So yanzu banda wannan, cikin ababen da Suke faɗa da ya shafi abin nan. Yanzu bari ku ji wani misalin banza da Shehu Ɗahiru Bauchi zaka ji yana bayarwa. Ku yi haƙuri, sai in je in danna wani.
Ashe kenan wani ya fi wani, ana tawassuli da wani kenan. To Allah, ban takarda ina neman aiki, a ban takarda an kai wuri kaza, ina neman tsayawa takara, ba kamun kafa bane? To Allah yana ba mutane darajoji a duniya in an yi tawassuli su za su biyan buƙata, amma a lahira ba zai yi haka ba. Allah daban ne na duniya da na lahira. Yadda ya sa mutane da darajojinsu a duniya ana kamun kafa da su buƙata ta biya, haka ya sa waliyai. Wani ya taɓa tambaya ta irin wannan a cikin hannu da yawa na Kaduna.
Kaduna.
Ce haka da maka Allahu, waɗansu mutane in wani abu ya sami ko faɗuwa kawai haka ji sun ce Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir, Shehu da Bello, ga Allah haka kawo sunan Allah, sai su kawo wani sunan waɗansu matattu.
Haka.
Sai da ai ba matattu ba, ko suna da rai ai ba za su amfana musu da komai ba.
To bari ku ji misalin da zai buga. Shi yasa na faɗa na ce wanda yake da shekara 20 da wani abu bai san rigimar da aka yi ba a baya. Da iyaye da kakanni kowa ya taso mutum ko tuntuɓe zai yi, wannan Allah yake kira. Sai da aka karantar da mutane cewa ba kyau, sannan aka watsar da abu. To yanzu wannan ne, bari ku ji misalin da zai bayar.
Haka.
Amma gaya maka, wato naɗi, ko sarkin wanzamai ko sarkin tasha ko sarkin wata ƙungiya, sai Allah ya naɗa mutum wannan sarautar kamun ya zo duniya. Allah ya naɗa shi, in lokacin ya sai a tabbatar masa. Kowace sarauta, ko mai kankanta ta kuma komai girmanta, Allah ya riga ya naɗa mutum, in lokacin ya sai mutane su bayyana, king makers ko ministoci ko shugaban ƙasa ko gwamna, abu a bayyana, amma Allah ya riga ya bayar. To saboda haka misalin abu kamar tunda Allah yake naɗa waliyai kamar yadda ke naɗa sarauta kowace, shi ke naɗa waliyai a ɓoye, ba sai ya shawara da mutum ba, ba sai mutane sun yarda kamar sarauta.
Haka.
To yake yanzu mutum ne da gidansa mai dukiya, sai a telefon a lantarki sai ya ga barayi sun zo ƙofar gidansa, sun kama yaransa masu gadi suna nema su ɗaure. Maza sai ya fidda salula, sai ya buga wajen DPO, maza maza gudunmawa a kawo mini polisai, ga gidana lamba kaza layi kaza, ga barayi lamba kaza, a taimake ni, a taimake ni, a kawo gudunmawa. Sai ya sa a kuma maza sai DPO zuwa musu yan sanda a cikin Land Rover ta bindigoginsu. Sai suka zo wurin suka tawo sun operation za su karya gida. Sai suka sa harbi sama sama, pa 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 pa, sai barayin nan suka gudu. Wai Allah ne ya kori ɓarayin ko yan sanda a muminance, a musulunce?
A musulunci Allah ne.
Allah ne. Shi ko aka kira?
A.
Wa aka kira?
An kira 'yan sanda ka.
Wa ya naɗa ɗan sanda wannan aikin?
Allah ne.
Ya kira sarki a lokaci?
A'a.
Ya kira gwamna?
Babu.
Ya kira alƙali?
Babu.
Ya kira liman? Don Allah ya san Allah bai naɗa su wannan harkar ba. To Allah ya naɗa mutum, sannan a zo a nemi mutum ya yi aikin da Allah ne ya kai, Allah ba zai kawo gudunmawa? To Allah an kira polis, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako ba? Waliyin nasa.
Kun ji kiyasin ma alfari ko? Kun ji kiyasin ma alfari ko? To in raddi za a yi wa Malam Ɗahiru Bauchi, amsa za a bashi ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko, yan sanda an san lamban wayan su ko? To a ba da lamban wayan waliyan su ma ya zama to kowa na iya kiran sun an shiga matsala. Haka ne? Sannan yan sanda idan babu kayan aiki, ko mota, ko ba mai a mota, ko babu isassun kayan aiki, suna faɗa ko ba sa faɗa? To yaushe wali shi kuma ya ce akwai matsalar kayan aiki? Na uku, 'yan sanda idan an kira su zo, suna kama ɓarayin ko ba sa kama? Wani lokaci akan yi ba ta kashi, su ma ana kashewa a cikinsu ko ba a kashewa? To shi waliyin da za a kirawa ya taɓa kama? In kuma dama in ka ce a kashe shi, to ai dama matacce ne yana kabari, to ya za a kashe shi? Eh, amma wai da falsafa da dabara da wayo fa sai ya yi ƙoƙarin da tsiya da tsiya tsiya sai ya kara cewa wai da wannan fomular ne wai ya halatta a kira wani Allah idan an shiga matsala. Shehu Malam Ɗahiru Bauchi da wannan fa. So mutane kuma tunda ba karatu suke yi ba, ba ƙa'ida ta nassi suke bi ba. Yanzu ku duba ku gani nan fa, wani ya zo fa a nan Nijar ɗin nan fa ake nuna wani, bari ku gani.
To, Shehu Ibrahim ga shi zaune. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ga shi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi zaune. Allah da kai ne ga shi. Jama'a musulmi, sirrin Shehu Ibrahim ne a nan zaune.
Kun gani?
Shehu Ibrahim yana cewa fi sabili a
Jikan Shehu Ibrahim ne aka nuna fa cewa shehuwa na gashi a zaune, har aka zo cewa manzan Allah ma gashi zaune, aka zo aka ce Allah ma gashi zaune, Allah ma gashi zaune. An fahimta yi? Allah ma gashi zaune. So wannan yana daga cikin kwabar. Yanzu bari mu rufe da wannan makɗaɗin na shi Malam Ɗahir Rubuci, ku ji abin da yake faɗa na abin da ya samu Shehu Ibrahim. Na rantsi da Allah, da Ƙur'anin da Allah ya saukarwa annabin da annabin ba su da wannan matsayi. Bari ku ji abin da yake faɗa, bari ku ji.
نعم، وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا.
Da wata kuma wa inna qulubi, rubutun hannuna, sa'adatu, babbar rabo ne, lil anami, ga talikai. Man ra'ani, duk wanda ya ganni, aw ra'a khatiya, ko ya ga rubutuna, wanda mai shi yawon har abada ba zai yi rashin arziki ba, zai rashin arziki a lahira ba.
وما قلتها.
Yana faɗa cewa ya faɗa ya ce wa inna khututi, rubutun hannuna, wa inna khututi lil anami sa'adatu, abinda shi Ibrahim ya rubuta da hannun shi to arziki ne ga talakan duniya. Falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya, duk wanda ya taba gani na da shi Ibrahim ko ya ga abin da na rubuta ba zai taba tabewa ba. Da Allah, yanzu ba ga Qur'ani muna karatu ba? Annabi ya taba cewa duk wanda ya ga rubutun Qur'ani ba zai tabe ba? Ya taba cewa? Ai kun san ma akwai wanda sun rayu da shi amma da ba su yi imani da shi ba, ganin shi ya musu amfani? To kuma daga ƙarshe da ya gama sai ce duka wannan duka duka annabi ne ya faɗa masa, cewa manzon Allah ne ya faɗa masa wannan magana. Ba wannan magana tasa kenan. Sannan haka aka je aka ɗauko wani ya shigo ƙasan nan, gashi abin da yake cewa. A yi haƙuri a
Duk sanda ka gansu cikin jama'a, wallahi ma'anan jiya yake fassara mana ma'anan sharif. Me ma'anan sharif? Shine wanda yake ɗebe zunuban mutane, shi kuma ya je ya wanke. Da ya zo ne yanzu duk wani mai zunubi an ɗauke shi. Kuma manzo Allah ya musu alƙawari cewa duk wanda ya gansu ranar Litinin shi ya gani, kuma duk wanda ya gansu dan aljanna. Yaya kuke gani jiran da aka yi na awa 1 ko awa
Kun dai ji kwaɓar ai. Ma'anar sharifi wanda zai kwashe zunubin mutane ya je ya wanke. Sannan manzan Allah yanzu wannan fa lokacin da ya zo Najeriya, duk wanda ya gan shi a madadin ya ga Annabi Muhammad yake. Sun ce annabi ne ce duk wanda ya gansu shi ya gani. Saboda ana jin tsoron wasu mutane shikenan kuma ai shi yasa na ce Allah ya ara mana lokaci, Allah ya kai mu bayan sallah lafiya. Yawa, bari mu ƙarasa jin shi kuji.
Biyu mutum ya samu aljanna, da shi da ya tafi neman kuɗi, wanne ya fi masa? Yana da haɗi da aka ku gode ma Allah. Wannan sharif su ne wanda za a je Maroko a kashe sama da 500,000 a ziyarce su da guzuri da komai. Yau gashi ya zo gidanka, nesa ta zo kusa. Sunansa Sharif Mu'azu bin Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Sayyidi Muhammad al-Habib dan Maulan Mushak Ahmad Tijani. Tsakaninsa da Shehu Tijani mutum biyar ne, daga kansa zuwa manzan Allah mutum 31 ne. Yanzu ga manzan Allah a garin ku a ranar Litinin. Wannan farin ciki ya isa haka. Da haka za mu saurara abin da Sharif zai ce a yan uwa hakika.
Kun ji da ya gama sai ya ce yanzu ga manzan Allah a gaban ku ranar abin da ya faɗa kenan. Da Allah yanzu wannan ba su adaba ba ne ga annabi? Wani mutum ya zo ka nuna shi ka ce ga manzan Allah a gaban ku. Da Allah akwai wani mutum da ake iya ɗaukar sa a ajiye shi da matsayin annabi ta yadda har ana iya kallon shi a ce wannan shi ne makwafin manzan Allah? In an ce makwafi kamar a'a, ma'ana matsayin da annabi yake ka in ka gan shi annabin ka gani akwai shi.
Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya samu cika da imani. Wallahi ragowar mutanen gari su muke tausayawa. Da yawan mutane ba ma tuhumar imaninsu cewa suna son Allah da manzan Allah. Wannan abin shi aka ribata, sai aka ja su, sai aka ce ga wani abu, ai babu abin da ke cikinsa sai la ilaha illallah, sai istighfari, sai hailala. Lalla wani musulmi ne bai da alaka da istighfari da hailala da salatin annabi? Babu shi. Sannan sai aka zo aka lulluɓe abubuwa da yawa da sunan san manzan Allah. Wani musulmin kirki ne ba zai ji yana son manzan Allah yana da alaka da shi ba? To abinda kuma ke ciki na guba da aka ɓoye, to ba karatu kai ba, ba za ka iya sanin me aka lulluɓe ba. To ragowar mutane da aka yi musu wannan rufa-rufa da ba su sani ba, buƙata ce ta kai ga dole yanzu mu dinga yin bayani saboda su. Sannan wani abin kuma saboda kariya akan kai, kullum kana jefa mana, kana ce mana makiya annabi, amma muna yin haƙuri a daidai lokacin da ya kamata mu jefa maka kalman mulhidi, zindiki kai kuma. Don wannan abin da muka kawo ilhadi ne, zindiƙanci ne, amma a tsaraf ɗin abin da mu kake jefa mana ba mu cancance shi ba. Amma kai abin da za mu faɗa maka ka cancanta mu faɗa maka, muka kau da kai ba mu faɗa maka ba, kuma kai kana faɗa mana abin da bai cancanta ka faɗa mana ba, kuma muna yin haƙuri. Saboda haka ba komai, Allah ya ara mana lokaci. Wannan mun ba da misali ne. Gobe dama tunda dai mun ɗan haska yanzu an gani, gobe za mu ci gaba da tafsiri daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.